Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin shirinmu na Ina Muka Dosa, shiri wanda muke kawo muka kai tsaye daga Autar Soya YouTube channel. Har ila yau, kamar ko da yaushe, akwai kira da 'yan Kannywood da suka fara yi dangane da matsalar da ake fuskanta a arewacin Najeriya, wanda abin da ya faru dangane da abu da suka tashi suka yi tukuru a can kudancin Najeriya akan a ending SARS. Wannan abin da aka yi kuma aka yi trending din shi a social media ya kawo ci gaba, ya kawo kuma da gaggawa an ɗauki mataki a kai. Hakan ya sa jarumin Kannywood Ali Jita ya fito ya yi bidiyo tare da bayyana ma 'yan uwansa masu sana'a irin tasa da sauran ma 'yan arewacin Najeriya akan muna da abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya. In har wasu sun fito sun magana an yi magani, mu ma muna da damar da za mu fito mu yi magana a yi magani. Ku kalli bidiyon nan gaba, za ku ji cikakken bayanin da Ali Jita ya yi dangane da abubuwan da muke fama da su, wanda kuma yake tunanin idan mu ma muka fito muka yi magana za a samu taimako da kuma tallafin Ubangiji. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun ire-iren abubuwan nan. Ku kasance da Autar Soya YouTube channel naku ne.
Jama'a, barkamu da warhaka. Ina kowa fatan alkhairi. Abubuwa suna ta faruwa a cikin ƙasar nan, na ce ni ma bari in faɗi albarkacin bakina, dan faɗi tsokaci akan gashi dai muna ji muna gani, musamman a kudancin ƙasar nan, yadda mutane suka fito suka yi zanga-zanga ta lumana akan abin da yake damunsu, kuma cikin ƙanƙanin lokaci gwamnati a ta yi resolving issue ɗin. So me zai hana mu ma a nan arewacin Najeriya? Mun san matsalolinmu suna da dama, amma akwai abin da ya ci mana tuwo a ƙwarya, musamman harkar insecurity. Na san wasu za su yi ta cewa ai mu ne muka ba da gudunmawa a ɓangaren waƙoƙi ta wannan harkar gwamnati, me isa yanzu kuma muka ƙi fitowa mai magana? So kamar yadda kowa ya sani, dukanmu mun yi wa wannan gwamnatin kyakkyawan zato, da mu da ku, kowa mun yi tunanin wannan gwamnati ta za ta kai mu gaci. Ba don kuɗi muka yi ta ba, da inda don kuɗi muka yi so mu yi, ba mu yi wannan gwamnati ba. Akwai inda aka gayyace mu da yawa, za a ba mu dala, za a ba mu kuɗi, muka ƙi. Muka ce mu wannan jam'iyya, mu kuma wannan shugaban ƙasar shi za mu yi, saboda muna da kyakkyawan zato a kansa, muna da yaƙinin cewa zai kawo sauyi da canji kamar yadda ya alƙawaranta. So abubuwa sun faru, ko kuma in ce suna ta faruwa, musamman a arewacin Najeriya. So ina kira ga mutanenmu, musamman mawaƙa, 'yan fim, celebrities, bloggers da dai sauransu, masu faɗa aji, masu ruwa da tsaki. Kamar yadda yawancin suka fito, mu ma mu fito mu yi magana. Mu zama muryar mutanenmu, musamman al'ummarmu da suke Katsina, mutanenmu da suke Zamfara da sauransu, waɗanda ake kakkashewa. Abin tausayi, wasu sun yi gudun hijira sun bar gidajensu. Na ji labarin wata mata da ta ce dusa suke ci, dusan ma an hana su ci, manoma ba dama su yi noma. Abubuwa dai na tashin hankali da suke faruwa a arewacin Najeriya. So in ba mu magana ba yanzu, sai yaushe za mu yi magana? Dole mutane su yi judging ɗinmu, su yi ƙorafi a kanmu sakamakon mun yi shiru, mun ƙi cewa komai. So ina kira ga duk 'yan uwana cewa mu fito mu ba da gudunmawa, tunda mun lura cewa gwamnatin nan, in dai har za a iya magana EndSARS cikin kwanaki 3 a ending issue ɗin, why not mu ma mu fito mu yi magana akan, in ma ya kama mai zanga-zanga ta lumana ne, mu fita ne. In dai an ji su, mu ma za a ji mu. Duk da dai wancan abu ne duka na Najeriya, amma mu wannan ya fi ci mana tuwo a ƙwarya. Mutane nawa aka kashe yanzu? Mutane nawa aka kidnapping? Kaga mutum gidansu suna fama da abincin da za su ci, an kama mutum a yi kidnapping ɗin shi, an ce a kawo miliyan 200. Ya ilahi alami ya mutane za su ji da wannan tashin hankali? So it's high time da ya kamata mu fito, ya zama mu ne muryar talaka, ya zama mu ne muryar al'ummar mu. Mu san tsarika, mu san shirye-shirye da za mu yi a kan mu zamanto cewa muna wakiltar jama'anmu. Saboda haka wannan haƙƙi ne, ko in ce abu ne da ya rataya a wuyanmu na mu fito mu magana. Ina kira ga kowane wanda na ambato ɗin nan yake da dama, ya yi amfani da damar da Allah ya bashi, kar a zauna a yi shiru. Bari mu ci gaba a haka ba.
Dole sai mun kai ƙorafin mutanenmu, dole sai mun yi kai wa gwamnati kukanmu domin ta share wa mutane hawayensu. Allah ya sa a ji mu, kuma muna nan muna shirye-shirye ta yadda za mu bullo al'amarin insha Allah. Muna fatan kuma kowa zai ba mu goyon baya in muka ce ga tsarukan da muka fito da su za a bi da shawarwarinku, insha Allah za mu kai gaci.
Kamar yadda kuka gani a bidiyon da ya gabata, bayanin da Ali Jita yi kuma haka gaskiya ne. Sannan kuma ku ci gaba da bibiyan mu a Autar a YouTube channel, za ku ji inda ita ma wata mai suna tsohuwar jarumar fim ce mai suna Zainab ta fito, wadda aka mata lakabi da matar soja a Instagram, ta bidiyo na jawo hankalin bloggers, celebrities da su jakadiyar TV da su Northern Hibiscus akan cewa a haɗa kai a fito a yi magana dangane da matsala arewa ta rashin tsaro, wanda hakan yasa aka yi mata ca aka ake ƙoƙarin juya mata magana, ana mata cece kuce, wanda ta ƙara fitowa nan ma ta kuma bayani dangane da abin da take nufi. Ku kasance tare da mu don ganin wannan abin da ke faruwa, kuma lallai dukkan wanda yake kishin arewacin Najeriya ya tashi tsaye domin mu zo mu magana a kawo mana ƙarshen wannan matsala. Autar Soya YouTube channel naku ne, ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu kai tsaye.